ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 35 na karatunmu na as-sunna wa makanatuha fi tashri' al-islami. Za mu tashi a shafi a irin bugu irin nawa 215, bugu irin naku shafi na 134, 134. Yau 16 ga watan 2, watan Safar, shekara 1444, yau 13 ga watan 9, shekara 2022. Wancan sati mun kwana a bayani game da kashe-kashen Mu'tazila ko Mu'tazilawa, wanda malam ya tsaya akan bayani game da an-nizam ko an-nizamiyya, wanda wannan suna ne daga shugabansu Abu Ishaq Ibrahim ibn Yasar al-Ma'ruf bin Nizam. Shi wannan bawan Allah, kusan mafi yawan mutane sun kafarta shi, sun la'ance shi, sun tsine masa, saboda shi bai bar kowa ba. Gashi ya taso daga ra'ayi, fikira na Mu'tazila, amma sai zo da ra'ayikan da suka saba wa kowa. Wannan bawan Allah an-Nizam ya zo da tsarin da ba wanda ya zo da shi. Yadda nace bai bar kowa, har ma sallam bai bar shi ba. Ya inkarin mu'jizatul anbiya, duk mu'jiza ta annaba bai da ita ba. Saboda me? Ya mai da hankalinsa ya zama shine alkali akan abubuwa. Wato idan abun bai dace da hankalinsa ba, sai ce ba daidai ba ne. Ya inkarin ruwa ya bubbugo daga hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya inkarin ma'aiki sallam yana iya addu'a a abinci, abinci ya albarka, mutane masu ɗimiya su ci. Ya inkari a bisa wannan. Sannan ya yi inkari game da mu'jiza ta alhasa, wato tsakon wanda suke tasbihi a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya yi ƙoƙari ya ruguza ijma'i. Menene ijma'i? Shine ahlul hilli wal aqd, wanda Allah tabaraka ta'ala ya ba su ilimin sanin shari'a, su haɗu su taru akan wata mas'ala ta ilimi ta shari'a wacce babu hukuncinta a Ƙur'ani ko sunna a fili a bayyane, sai su haɗu su tsaya akan wata matsaya. To wannan ya zama ijma'i kuma hujja ce. An samu asalin wannan daga ijma'in sahabbai akan matsala da kuma sallallahu alaihi wasallam, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Yace sunnatul khulafa ar-rashidin, ya ba da su a jam'i. Kuma mun ga sahabbai sun ɗabbaka wannan hadisi cewa duk abin da wato khalifa ya ambata ko ya faɗa, sai sahabbai ba su masa inkari ba, ya zama sunna. To dan sahabbai suka masa inkari, bai zama sunna ba. In ba su masa inkari ba, suka taɓa bisa haka, an sami ijma'in sahabbai kenan. To lallai ijma'in sahabbai alkhairi ne. Sannan ya kore hujjatul qiyas. Qiyas, ya ce qiyasi ba hujja ba ne. Bacin mun sani daga cikin hujjoji da shari'a ta dogara su akwai qiyasi a ciki. To yayi wannan ne dan ya ruguza furu'a ta shari'a, masail na shari'a na hukunce-hukunce, dan ya ruguza su, dan ya sami tafarkin da yake so ya tabbatarwa. Sannan har ila yau ya ƙi yadda da wani ilimi sai ilimin da ya ba da al'ilmu daruri. Mai ilmin daruri shine ilimi wanda larura ta tabbatar cewa wannan ilimi ne, ta mai da wannan ilimi ya zama dole. Shine ilimin da ka gani, ido ya gani. Abin da ido ya gani, tabbas wannan lalura ce, tabbas ne ido ya gani, ilimi ne. Ko kunne ya ji, ko hanci ya shaƙa, ko baki ya ɗanɗana. Kaga idan ka ɗanɗana abu mai ɗaci, inda mutanen duniya za su haɗu su ce maka ba ɗaci ba ne, zaƙi ne, kai ba ka da ba, saboda kai ka san me ka ɗanɗana. Idan mutum ya je ya zira hannunsa, kunama ta harbe shi, sai ya zado, aka ce, "Me kaji?" Ya ce, "Zafi." A sanyi kaji. Shi ya san me ya ji, saboda hujja ce, ilimi na larura. To shi ce sai ya zama ya zo ta wannan babin tukuna. Al-Imam al-Baghdadi mai littafin nan Al-Farq Bain al-Firaq, wanda ya faɗi labaran Mu'tazila da aƙidarsu daga cikin asalin malaman da suke magana a kai, to shine za mu ɗora a yau a paragraph wanda yake magana thumma akhadha yusridu ba'd fadha'ihi. Shi Imam al-Baghdadi a cikin wannan littafin nasa sai dinga bayyana abun kunya ta wannan bawan Allah an-Nizam. Fa qala fil fadihati as-sadisati ashar, sai ya ce abun kunya na 16, qawlu, faɗin sa, bi anna al-khabar al-mutawatira ma'a khuruji naqilihi inda sami al-khabar an al-hasri wa ma ikhtilafi himamihim ko himami an-naqilina wa ikhtilafi dawa'iha yajuzu an yaqa'a kadhiban. Yace al-khabar al-mutawatir, labari wanda yake mutawatiri, shine wanda aka rawaito shi daga jama'u da fifi zuwa jama'u da fifi zuwa jama'u masu ɗimbin yawa, ba mutum ɗaya ko ba, wanda wannan jama'u a hankalce in kai adalci bai kamata a ce wannan jama'u sun haɗa bisa ƙarya ba ko kuskure ko zambo, ba za su yi ba, tunda kwa da hankalinsa, kwa da ra'ayinsa, ba dole aka yi masa. To sai ke cewa dan aka sami irin wannan labari mutawatiri, sannan sai kasance wanda suka rawaito wannan labari ma'a khuruji naqilihi inda sami al-khabar, cewa lokacin da suka ji wannan labari, wanda suka rawaito wannan labari, anil hasri, ba za a iya kidaya su ba, suna da yawa. Amma sai ya zo da mushkila, ya ce ma ikhtilafi himmamin naqilin, tare da sabanin himma da ra'ayyuka na masu rawaitowa, wato tunda kowa da ra'ayinsa da tunaninsa, wa ikhtilafi dawa'iha, da kuma sabanin dalilin da yasa kowa ya samu wannan ra'ayin. To idan haka ne, tunda kowa ra'ayinsa daban kuma dalilin ra'ayin kowa daban, ya ce juzu an yaqa kadhiban, zai iya a samu daga cikin su sun yi ƙarya ko labarin ya zama ƙarya. Wannan ba daidai ba ne. Yace hadha ma qawlihi, ta da faɗin sa, bi anna min akhbar al ahad, daga cikin magana wacce take ahad, shine wanda mutum ɗaya zuwa uku wanda haddin su bai kai haddin tawatur ba suka rawaito, ma yujibu al-ilm ad-daruri. Sai faɗi akasi, wanda ake so a rawaito, idan an rawaito a amfani da shi saboda hujjar babu ƙarya a ciki, jama'u ne masu ɗimbin yawa, ya ce ba za a karɓe shi ba. Sai wanda kuma za a iya samun shakka a ciki, za a iya samun ƙarya a ciki, ahad, sai ya ce kuma zai ba da ilmin daruri, ilmin larura. Kaga ya burkita abin gaba kiɗa. Mana ce wa qad kaffarahu ashabuna, shi Baghdadi yake faɗa, ya ce mutanenmu sun kafarta shi ma'a muwafiqihi fil i'tizal, tare da cewa a cikin mutanen namu akwai wanda suka masa muwafaqa a bisa ra'ayinsa a cikin ra'ayin i'tizal fi hadha al-madhhab, a wannan madhhaba alladhi sara ilayhi, wanda shi wannan an-nizam yake ciki. Thumma qala fil fadihati as-sabi'ati ashar, sai ya ce abun kunya na 17, tajwizuhu ijma' al-umma, ya ce zai iya yiwa ko ya halatta a sami ijma'in al'umma fi kulli asrin, a kowane zamani, wa fi jami'il a'sar, a dukkanin zamani kuma zai iya yiwa a sami irin wannan, amma alal khata, a bisa kuskure. Yace na farko za a iya samun ijma'in malamai a wannan zamani, kamar wata matsala ta zo wanda ba san hukuncinta ba, sai malaman gabas da yamma, kudu da arewa su haɗu sai su ba da hukunci. To wannan zamanin in yi shuɗe, sai wasu malaman sake haɗuwa akan matsalar su sake wani ijma'i. To irin wannan ya ce za a iya sa sannan ya kasance akwai kuskure a ciki, min jihatin ra'ayi wal istidlal. Ta ina za a iya samun kuskuren? Shin ta ɓangaren ra'ayi da kuma kafa hujja. Mala ya ce walzamuhu ala hadha al asl Allah ya thiqa bi shay'in. Yace haga wannan ra'ayi da ya faɗa zai ba shi damar cewa ba zai taɓa yadda da wani abu ba mimma ijtama'at al ummatu alayhi, na daga abin da al'umma suka ijma'i akai. Wato duk abin da al'umma suka ijma'i akai, shi wannan bawan Allah ba zai yadda ba, saboda ya ce akwai ihtimalan kuskure, akwai zai iya wa ai ƙarya.
Kuma zai yi wasu ba da ra'ayin su wanda ke ba daidai ba. Li jawazi khata'ihim fihi indahu, saboda zai iya samu kuskure a wajensa. Wa idza kanat ahkamu shari'a minha ma akhadahu almuslimuna an khabarin mutawatir. Da ya kasance daga cikin hukunce-hukunce na shari'a akwai abin da musulmi suka ɗauka na daga labari wanda yake mutawatiri. Wa minha ma akhadhuhu an akhbar al-ahad. San daga ce akwai wanda kuma malamai suka ɗauka, musulmi suka ɗauka daga cikin khabar, labari wanda yake na ahad ne. Haka shari'a ta ginu. Sai ce wa minha ma ajma'u alaihi wa akhadhuhu an ijtihadin wa qiyas. Kuma daga cikin hukunce-hukunce na shari'a akwai wanda malamai suka samu ijma'i a ciki, amma ta hanyar mai ijtihadi da kuma qiyasi. Ijtihadi da me ake yi? Ba kawai da molanka ake ba, da ƙwaƙwalwa ko da hankali. Ilimi ne na shari'a. Akwai shurut na al-mujtahid. Wane ne mujtahidi? Daga ciki sai yana da ilimin alqur'ani, da hadda qur'ani, da ilimin qur'ani. Idan an ce ilimin qur'ani, ulumul qur'an wa ma ta'allaqu bihi, ilimin tafsiri. Sannan sai yana da kimiyya ha'ila mai dimbin yawa ta sunan ma'aikin sallam. Sai yana hadda hadisai. Sai yana da ilimin da yake ta'alluƙe da ilimin hadisi, ya hada da su mustalah, ilmu jarh wa ta'dil, su al-ahkam al-fiqhiyya al-mustanbata min al-ahadith, ilimin fiqh da za a ciro shi daga cikin hadisi, sai da irin wannan. Sai ya kasance da ilimin fiqh. Sannan ya kasance ilimin fiqh da ba mazhaba ɗaya ba. Idan mutum ya ijtihadi a mazhaba ɗaya, mazhaba ɗaya yawa, amma ya kasance da ilimi na fiqh na mazahib masu ɗimbin yawa. Sannan kowanne ra'ayi na fiqh akwai dalilinsa. Sannan ya da ilimi wanda yake na usulul fiqh, bacin fiqh. Sannan ya da ilimin larabci, ya iya larabci, ya san sarf, ya san nahwu, ya san balaga, duk abin da ke ta'alluki da harshen larabci ya sani. Sannan ya da ilimin waƙa, ilimin abin da yake faruwa yau da gobe, ba zai zama kifin cikin rijiya ba. Allah kalli a ce ya iya turanci, in bai iya turanci ba kuma tura suka yi turanci sai a fassara masa. Almuhim da ya san me yake faruwa, kada a yi zanga-zanga a can ya ce bai sani ba saboda baya jin turanci, ko sarauniya ta mutu ya ce Allah sarki, zai ce Allah jikanta, Allah shirye shi. Na ga wani shashe sun fara cewa Allah jikanta. Wannan tun kantarsa ake fara magana cewa tana da dangantaka da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba zai bata komai ba. Ga Abu Lahabi, ga Abu Lahab wanda ‘ya'yansa sun auri ‘ya'yan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, kuma jininsa ɗaya. Ina ya kai shi? Wuta ya kai shi. Tun annabi suna da rai, tun yana da aka tabbace da Abi Lahabin wata. To ga Abu Talib babban ma'aikin sallam, yana ina? Yana wuta. Allah saukar da innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sai akan sarauniya za a fara surutu. Har ma wani yayi magana ya ce zai magana wai ita tamu ce ko tana aljanna. Me ka wannan magana? In ku ta faɗa kalmar shahada, abun ba zai ɓuya ba, dole ya fito fili. In kuma ta faɗa ba mu sani ba, almuhim rayuwarta tana wajen Ubangiji. Na sani ko ban sani ba, na faɗa ko ban faɗa ba, idan ta faɗa ta dace, ni ba magana ta ba ta sa ta fito daga aljanna ba, ko tana wuta na fito da ita ba zai yiwu ba. Saboda haka ba wani abu ne wanda za a yi magana a kai ba. Sannan mujtahidi ana so ya kasance mu'tadil, wato mai zama madaidaici wajen ra'ayi, ba mai yawan zafafa ba ko ba mai sassauci ba da yawa. Ba a san sassauci da yawa. In ka cika sassauci, kana alkali kana sassauci, sai mutum ya zo ya saki matarsa ya ce ta saku, ko mace ta ce mijina ya sake ni, tana kuka, ce Allah sarki ya sake ki, to kin saku. Haka ana alƙalin bai ba. Amma alƙali ya zama jarumi malam, mai birkita bayanai. Ya aka yi sake ki? A kira mijin, ya aka sake ta? Ita ci bai ci ya sake ta ba, cewa ta tafi gidansu, ta gaji da shi. To amma idan mutum ya tausaya mata, sai ta ɗaura alƙalin akan inda bai dace ba. Ala kulli hal, idan muka da wannan magana, kawai shi wannan bawan Allah annizam yana so ya ruguza kiyasi da ijtihadin malamai na sahabbai dan ya ɗaura ra'ayinsa akan al'umma, sai ya tabbatar da manufarsa. Yace wa kana nizam dafi'an li hujjati at-tawatur wa li hujjati al-ijma. Shi wannan nizam dafi'an yana kore, yana ture hujja ta ijma'i da kuma wato hadisi wanda yake mutawatiri hujja ne. Wa qad abtala al-qiyasa wa khabar al-wahid. Yace qiyasi ma ba hujja bace, maganar mutum ɗaya ba da ya ce idza lam yujad Al-ilmu daruri shi ma a haɗin muddin bai ba da ilmin daruri ba, ilmi na lalura wanda yake ba za ka inkarinsa ba, kamar mai ido mai lafiya a cikin garjin rana ya ce wannan rana ce, ya aka gane rana ce, ya ce na ganta kuma tana ƙona ne, kaga hujja ce. Ko ana ruwa, ko da makaho ne ana ruwan sama, ka ja shi ka sha cikin ruwa, ya ce ana ruwa ko ba a ruwa, ya ce ana ruwa, kaga ya samu hujja. To in ka masa wayo kun kasa shi a cikin shawa, ka ce masa ana ruwan sama, to wannan an cuce shi, an masa rufa-rufa, an masa rufa ido. Ya ce fa ka'annahu arada ibtal ahkami furu'i shari'ati li ibtalihi turuqaha. Wannan bawan Allah mai yi hanyoyin da su kai mu zuwa sanin furu'a, hukunci na furu'a, su alwala da tsarki da azumi da wasu abubuwa suke da muhimmanci, wanda in baka san su ba baka da musuluncin. Sai ba hanyar da za su kai mu zuwa ga wannan shine hadisai mutawatirai da ahad da ijma'in sahabbai da ijma'in umma da kiyasi, ya ce duk ba su inganta ba. Me yake so yi? Ya ruguza addinin gaba gida. ثم قال, sannan Baghdadi ya faɗa fil fadihati al-hadiyata wal 20, fil fadihati al-hadiyati wal 20, ya ce game da abun kunya na 21 na daga wannan bawan Allah Nizam, ya ce thumma inna Nizam, wannan bawan Allah Nizam, ma'a dalalatihi allati hakainaha anhu, ya ce tare da batansa, bata kala kala wanda muka ba da labari game da shi, ta'ana fi akhbari sahaba wat tabi'in, sai da ya suka game da batutuwa na sahabbai da kuma tabi'awa, min ajli fatawihim fil ijtihad, saboda su sahabban nan da tabi'awa sun ba da fatawarsu ne akan ijtihadi. Shi na gani wannan ba daidai ba ne. Bacin shi maganarsa da yake a bisa me yake ijtihadi yake da ra'ayinsa. To ya za ka ɗauko ra'ayinka ka ce wanda ya magana da ra'ayi bai daidai ba? Fa zakara al-Jahiz anhu fi kitabi al-Ma'arif, Jahiz ya ambata a cikin littafin sa na Ma'arif, wa fi kitabi hi al-Ma'ruf bil Futya, da littafin sa wanda shahara suna al-Futya, ya ce annahu aba ashab al-hadith, ce wannan Nizam ya aibanta malaman hadisi, wa riwayatihim ahadith Abi Huraira, sannan ya aibanta ruwayoyin da malaman hadisi suka rawaito daga Abi Huraira san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana daga cikin farko farkon wanda suka fara sukar Abi Huraira radiyallahu anhu. Sannan abin intashara, ya faɗaɗu, sannan aka sami 'yan zamani Turawa sun ɗauko daga wajensu, Orientalist ma suka dinga zagin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ba komai ba dan kawai ya rawaito hadisan da yake ruguza hujjojinsu da kuma aƙidarsu. Sannan aka samu wato 'yan kanzagi, shayashai masu da'awar ilimi daga cikin musulmi, su ma suka ɗauki wannan ra'ayi don su ɓata musulunci, wanda za a zo a bayani a kansu. Wa za'ama, shi wannan da za mu ce yadda cewa anna Aba Huraira radiyallahu anhu kana akdhabin nas, wal iyad billah. Yace wai Abu Huraira ya bi kowa ƙarya. To Abu Huraira ya bi kowa rawaito hadisi ma sallam. Kaga ya ce hadisan Abu Huraira wajen 5,000 da yan kai duk ƙarya ce. Me yake nufi? Ya ruguza musulunci gaba ɗaya. Hadisai 5,000, hukunce hukunce a ciki, musulunci ya dogara da shi, sannan ka ce duk ƙarya ya faɗa, ya ruguza musulunci. A ƙasa malam footnote yake faɗa, ya ce da sannu za a kawo bayanai game da wannan a lokacin da aka yi raddi akan Ahmad Amin, wanda mai magana akan waye Ahmad Amin, dan Misra ne wanda ya karatu a Faranshi, ya je aka cuccusa masa wannan ra'ayi na cusguna musulunci da zagin sahabbai da ruguza hadisai ga baki ɗaya, da kawo hakkama hankali da mai da hankali shine alkali, shine direba a tsarin musulunci, in hankalinsa bai masa ba shikenan. Yace za a zo a bayani game da wannan da kuma ra'ayin wato waɗanda suka bi ra'ayinsa na zagin Abi Hurairah qadiman wa hadithan daga cikin mustashriqin. Wannan Nizam bai tsaya nan ba, wa ta'ana fi al-Faruq Umar radiyallahu anhu, sai da ya suka game da babban sahabi Amir al-Mu'minin Umar al-Faruq, ya soke shi. Wa zama annahu shakka yawm al-Hudaybiyah, ya ce ai ranar Hudaybiya yayi shakka a cikin imaninsa. To ina ruwanka? Ina ruwanka idan yayi shakka? Kawai da ya ce alasna alal haqq, shin ba kan gaskiya muke ba? Ba shakka ba, so ke tabbatar, a sake tabbatar, a ce na'am ya sani. To akan me za mu nan karɓar kaskanci a cikin addinin mu? Shine maganar. Mutumin da ya san addininsa shine gaskiya, har yake faɗa akan me za su karɓi kaskanci, shakka yake akan addini? Ba shakka yake ba. Amma sai ya ce wato sai na Umar ya shakka ranar Hudaybiya fi dini, a cikin addininsa, wa shakka yawm wafatin sallam, sannan ya shakka ranar rasul ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Annahu kana fi man nafara bin sallam lailatul Aqaba. Wai sai na Umar cikin wa'anda wato suka ƙi halattar zaman ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ranar Aqaba, wato zaman da ake tsakanin ma'aikin sallam da mutanen Madina, yadda za a yi yarjejeniya na sallam zai hijira daga Makka zuwa Madina. Wa annahu daraba Fatimata. Wannan hadisi mai inganta ba, za mu zo magana akan sa. Wace ya daki na Fatima, ya za a yi daki na Fatima? Ayyukan a hankalci. Sannan wa mana'a mirathar darra, sannan sai na Umar ya hana gadan wato darra, kishiya. To ta kaka kishiya za ta gaji kishiya, me alaƙar su? Wa ankara alaihi, sannan shi Nizam ya inkari ga sana Umar taghrib Nasr ibn al-Hajjaj min al-Madina ila Basra. Cewa mai sa sai na Umar ya kore wannan mutumin shine Nasr ibn al-Hajjaj daga garin Madina ya ce tafi zuwa Basra? Me yasa yayi? Shi khalifa ne, khalifa ne da iko ya zartar da hukuncin da ya dace ga al'ummarsa. Wa zama annahu ibtada salat tarawih, sai ce sanna Umar ya kawo bid'a saboda ya kawo salat tarawih, kaji shi. Wa naha an mut'at al-hajj, sannan ya hana mut'a ta aikin haji, at-tamattu. Wannan kuwa yana buƙatar mutum ya duba irin wannan masail. Duk abin da kaga an kawo maka an ce sahabbai sun ce kaza, ka duba sai ka tattaro labaran ba ɗaya ba biyu ba, bila haddin wanda suka tattaɓa wannan matsalolin. A nan za ka gane hakikanin me ke faruwa. Aikin hajjin ma'aikin sallam, aikin hajjin bankwana nasa, mutane nawa? Dubbai dubbai. Yau in kana kusa da shi, gobe ka kusa da shi, abin da ka gani shi za ka fahimta. Shi sai aka samu saɓanin sahabbai an sallam wani aikin hajji yayi, tamattu'i yayi ko ifradi yayi ko kirani yayi. Shi sa malamai da suka zo daga baya suka tattaro a hadisan suka bayyana sallam kirani yayi. Ya ka aka tabbata ya kirani saboda me? Ya koro, ya sa an koro masa raƙumansa guda 100 daga Yaman. To mutumin da ya koro raƙuma ko dabba da zai yanka ya yi kirani. Sallam bai cire ihraminsa ba. Ya umarci sahabbai idan suka yi dawafi, mai kwaskwas ya kwaskwas, mai kwalkwal ya kwalkwal, su cire ihraminsu. Shi ne tamattu'i. Sannan ranar tarwiya da sa ihraminsu su fita labbaik Allahumma hajja. To haka idan mutum ya samu wani hadisi guda ɗaya, ba shi da iko iya tattaro masail ya ba da hukunci. Shi yasa fatawa take da haɗari. Suka ce mutum ba zai ba da fatawa ba a matsala da ta tattaro hadisai fiye da 200, wani suka ce 500 akan matsalar. Saboda akwai hadisai masu ƙari, akwai hadisai marasa ƙari, shine ziyada. Sannan akwai hadisin da ta yi ma bai inganta ba, ka gina hukunci a kai, kaga mutum ya ɓata ya ɓatar alkyashin. Sannan ya sake cewa wa harama nikahal mawali lil arabiyat. Wai sai na Umar ya hana wato mawali, bayi kaman baibayi wanda suke ba Larabawa ba, ko kuma yan wata kabila ce ko Larabawa ne amma suke da wala da kabilar Larabawa, ba za su auri ba Larabiya ta asali ba. Wannan ra'ayinsa ne, ijtihadinsa ne. Sai na Umar baya ganin cewa fari ya auri baka, ya ce an cakuɗe ko akwai canza halitta Allah, saboda in baki ne ya auri fara, me zai fito? Shi yaron shi ba fari ba, shi ba baki ba, kaga wata halitta ce sabuwa. Shi na ganin bai dace, ra'ayinsa ne wannan. Ya da dama ya faɗi ra'ayinsa, kuma da aka zo daga baya wasu suka saba masa. Sannan yana ganin cewa idan wannan baƙureshi ya ce, wannan ba baƙureshi ba zai aure ta ba. Kamar yana daga cikin ra'ayin suna ganin cewa talaka ya auri yar mai kuɗi ba zai bata haƙƙi ba. Wannan ne da kai mun yadda. Ina talaka na je na auri yar mai kuɗi wanda take asuwaki da cinye kaza ko talatalo, albincinta na safe albashin wani ne wata ɗaya. To ina za ka gaita? Ina za ka gaita? Matsatsalanta da matsalolinta da bukatunta sun fi ƙarfinka. To zuwa ta dinga azumi a gidanka? Dole ne ta azumi. To wanda suka halatta shine mai kuɗi ya auri yar talaka. Wannan ba wahala ta sha, daɗi ya ta sha. To wannan ba sai magana a kansa. To irin wannan masail ɗin babu laifi a duba. Shi sa lallai in za a yi aure a duba wanda zai iya.
A duba wanda zai iya. Kai ma in ka gidan da masu gadi da security da irin abin nan, fencing ɗin nan mai wuta, electrified, ka san ba gidanka ba ne, kar ka je, kar ka je, a zauna lafiya. To shi na ganin wannan ba daidai ba ne. Sannan wa'aba Uthman bi iwa'ihi Al-Hakam ibn al-As ila al-Madina. Sannan ya aibanta Sayyidina Uthman, me yasa ya kawo wannan bawan Allah, wato Al-Hakam ibn al-As, ya dawo da shi garin Madina, tunda ana tuhumarsa da laifi da matsaloli. Wasti'maluhu al-Walid ibn Uqba ala al-Kufa. Sannan me yasa ya sa Walid ibn Uqba a garin Kufa, ba dan shi ma mutanen ko ba sa san sa, kuma sun kakkawo ƙara a kansa? Hatta salla bin nas wa huwa sakran. Shi wannan bawan Allah Al-Walid ibn Uqba har sai da ya sha giya ya sallah da mutane yana cikin maye. Kuma haka wasu racin sahabbai suka bi shi, ya sha giya yana cikin mayan ya sallah suka bi shi. Amma da a ce a cikin sallan yake ɗaukan kwalbar giyar yake sha, ba za a bi sallah ba. Wa'abahu bi an a'ana Sa'id ibn al-As bi 40,000 dirham. Sannan ya zargi Sayyidina Uthman mai sa ya taimakawa wannan bawan Allah sai ibn al-As da dinari 40,000 ala nikahin aqadahu, a bisa ɗaurin auren da yi na taimaka masa. Shi wannan bawan Allah Ibn al-As, sai Ibn al-As dan dangin Uthman ne. Kuma Sayyidina Uthman yana da kuɗi, kuɗinsa ma ya ishe shi. In ga abin da yi ya taimaka addinin musulunci, mutum kawai shiru zai gama da shi. Sallam ya faɗa kalmomi na alkhairai masu falala akan Sayyidina Uthman. Lokacin da za a je yaƙin Usra, yaƙin Tabuka kenan, lokaci ne mai zafi, babu kuɗi, kamar irin lokacin zafin rana nan, babu kuɗi, komai ya bushe. Haka ya je kawo dawakai da raƙuma, duk abin hawan da kayan hawa da kayan yaƙin da abincin wanda zai hau, kawai mutum karɓa zai ya tafi yaƙi. Asalin ce ma darra Usmana ma fa'ala ko ma fa'ala ba'da hadha, abin da Usman yau ba zai cuce shi ba har abada. Wata rijiya ta wani Bayahudi, ruwanta mai daɗi a garin Madina. Bayahudan da ya ga cewa mutanen Madina suna son, musulmi suna son rijiyar, sai in ya ga dama ya buɗe, in ya ga dama ya rufe. An sanar cewa wa zai sai wannan rijiyar da wajen wannan Bayahudan, falahul janna, ya da aljanna. Sai Usman je so ta, falahul janna, da aljanna. Da aka je sulhu Hudaybiya, an sallan ba wanda ya tura ya je ya zama dan sakonsa zuwa ga mutanen Makka Qurayshawa sai Sayyidina Uthman. Sai da Usman ya tafi da ihraminsa, Qurayshawa sun sani, sun san darajar, suka bar shi ya yi umarsa. Lokacin da aka zo za a cafa da wani sallam, an sallam ya daga hannu ce hadhihi li Uthman. An sallam ba wani wanda yawa irin wannan sai Sayyidina Uthman. Sannan shi wannan shayashan da irin su suna zagin sa saboda ba san darajarsa ba. Wa zama annahu ista'thara bil humma ko bil hima, cewa ista'thara bil hima, al hima shine wato kare boundary ɗinka, kare darajar ƙasa, kare kimata. Ista'thara biha, cewa shine kadai wanda zai wannan kariyar. To daman shi shi zai wannan kariyar, shi zai kare boundaries ɗinku. Kamar yadda za ga ana rikici akan gari babu security, wa ya kamata ya kula da wani security? Mai mulki a ƙasa. Farko shine farko wanda Allah zai tambaya. In ma azaba za a yi shi da a fara yi azaba, in ku ni'ima za a fara bara shi da a fara bawa ni'ima. Shine al-mas'ul al-awwal akan zaman lafiya a gari. Idan yaƙi ya zo, shi sa za ka ga a da idan ana yaƙi, idan sarakunan yaƙin masu hankali ne, sai su ce ba ma son zubar da jini, amma zo mu mu da kai, idan ka kashe ni shikenan ku cinye, ba sai an zubar da jini ba. In ku na kashe ka, jama'a ka haƙura, ba sai an zubar da jini ba. Kaga wannan sulhu ce masu hankali kenan. Amma mugun sarki shi ne zai ce jama'a ku je ku yaƙe su, shi na can baya ina tura suna ta yaƙi ana zubar da jini, shi ko yana can yana hutawa su. Sannan idan yaƙi ya lalace, shi da farkon mai gudu. Kaga wannan ba shugaba ba ne. Bai bar kowa ba. Thumma zakara Aliyan radiyallahu anhu, sannan ya taba Sayyidina Ali. Wa zama annahu su'ila an baqaratin qatalat himaran.
Aka tambayi Sayyidina Ali, saniya ce ta kashe jaki, me hukunci? Faqala, sai ce aqulu fiha bi ra'yi. To saboda sakarci, saniya ta kashe jaki, sai ka ce sai an baka nasi na Qur'ani da hadisi? Sai suna ce zan ba da ra'ayina, wai shine nan yayi laifi. Thumma qala an-nizam an Ali, sai nizam sake cewa game da Ali, ya ce man huwa hatta yaqdi bi ra'yi? Kaga reni ne ma abun. Wai sai na Ali wane ne shi har da zai hukunci da ra'ayinsa? To kai wa baka dama ya ce ka masa alƙalanci? Kai waye ke hadda zaka yi masa alƙalanci? Kada baka yi zamanin da shi ba. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu fi qawli hadith Baru' binti Washiq. Sannan ya aibanta Ibn Mas'ud game da hukuncinsa akan hadisin wato Baru' binti Washiq. Wannan bawa Allah, baiwa Allah, ita ce Ruwasiya Alkilabiya, sahabiya ce ta ma'aikin sallam. Yace aqulu fiha bi ra'yi, ya ce akan wannan matsala zan faɗa da ra'ayina. Fa in kana sawaban fa min Allah, idan ne daidai gaskiya daga wajen Allah take, Allah ne ban iko ya dace da gaskiya. Wa in kana khata'an fa minni, in ku kuskure ne to kuskuren nawa ne, ba daga wajen Allah ba ne. Wa kadzabahu fi riwayati annabi sallam, ya kareta shi, ya kareta wa Ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud, game da riwayansa da ya wato daga wajen ma'aikata sallam, annahu qala, cewa ya ce as-sa'idu man sa'ida fi batni ummihi. As-sa'id wanda ke cikin ni'ima da kwanciyar hankali ko dan aljanna shine wanda samu kansa cikin wannan ni'ima da aljanna a cikin babarsa. Wa shaqiyu man shaqiya fi batni ummihi, shaqi shine wanda zama shaqi a cikin babarsa. To ai nan ba abin da zaka inkari a ci, saboda wannan lafazi guda biyu, dan adam yana cikin babarsa, mala'ika yake gaya masa shi, zaka zama shaqi ko sa'idi, zai zama shaqi ko sa'idi. To ya rage nasa shi dan, in ma ya zaɓi shaqi ko ya zaɓi mai sa'idi. Haka bai laifi ba. Yake fi batni ummi, wato tun daga cikin babarsa yake zama, mala'ika zai gaya masa, shi kadai zai ji, iyakaci in ya zo duniya ya manta, amma an faɗa masa ya ji a lokacin, an faɗa masa mai zai samu. Yau Umaru za a bashi umarni, za ka yi kaza, ajalinka, aikinka, arzikinka. Sannan mutum ɗan shaƙi ne, ɗan wuta ne, ko kuma sa'idun ɗan aljanna, duk za a faɗa masa yana cikin babarsa. Ya rage nasa ya zaɓi wanda yake so, amma aikinsa yana nan, shi ma zai wanda ya ga dama, in ma aikin shiga aljanna ko aikin shiga wuta. Sannan ajalinsa ba shi da iko canza sai ta hanyar addu'a. In mutum na addu'a zai iya canza ajalinsa, musamman aikin alkhairi, sada zumunci. An sanar ke ba aikin da yake canzawa yake ba mutum samun rayuwa mai kyau, sannan ya ba shi tsawon rayuwa fiye da mai sada zumunci. Sai ce tsawon rayuwa, kaga da in shekararsa 30 zai a duniya yana sada zumunci, ta Allah ƙara masa shekara 5 ko shekara 10. Da kuɗinsa da zai samu, hanyar kuɗin nan an ba shi choice, in ya ba hanyar dama zai zama Dangote, in ya ba hanyar hagu zai zama masha Allah masha Allah. Sai ba hanyar dama zai zama Dangote, ya kuɗi. Allah bai masa dole ba sai zama mai kuɗi. Kamar da mutum zai ga yanzu ana zuwa makaranta, sai ta so a yanayin da sai ya sha wahala zai karatun nan, sai ya sha wahala, ba su scholarship, iyayensa ba su da kuɗi, ko iyayen ma ba su damu da karatun ba. Shi yaron nan ya je, akwai yaron da aka ce ta haka ya karatu, sai ya je ta taga yana kallon me ake yi, tun ana korarsa har malamin suka gaji suka bashi. Ta taga yake kallon me ake yake koya, sai a tambaya yana taga sai ya ba da amsa. A'a, ya dan waje ke ba da amsa. A headmaster da kansa ya jawo shi zaman da shi, ya ce ko da babansa bai da shi ya ji ya gani sai ya karatu. Yaron ne ya zama abin da ya zama. Haka wannan da ya bi yadda ya samu kansa da ba zai ilimin ba. To haka Allah yake, zai baka damanka sannan ya rage naka kai abin da kake so. Saboda haka mala ce wa kadzabahu, ya qaryata Ibn Mas'ud aidan fi riwayatihi Inshiqaq al-qamar, hadithin cewa wata inshaqqa ya kece, Abdullah bin Mas'ud ne ya rawaito, sai ce yayi ƙarya. Me yasa ƙaryata shi? Saboda shi a ganin sa ba zai yi a ce wata ya kece ba, da yake shaya sha ne, ba hankali, ba hankali. Kamata ya ce ma bai dama Annabi sallam annabi ba ne.
Ya za a mutum ya zama annabi, mala'ika ya zo masa da min fawqi sab'a samawat, ya kawo masa wahayi daga wajen Allah? Sai ce ai shi ma ba zai a hankalce ba mala'ika haɗu da mutum. Sai ya faɗa. In dai kace inshiqaq al-qamar mu'jiza ce baka da ita ba, so ya keta hankalinka, to ai mala'ika ya zo daga saman bakwai wanda kai baka santa ba, ya zo wajen annabi ya masa wahayi, shi ma hankalinka ba zai yadda ba. Haka bai da komai ba kenan. To da su wannan nizamiya sun bata aqidar su ta mu'tazila ta hanyar samun masu ilimin falsafa da zanadiqa, masu ilimin zandaka, wanda suka ɓoye kafirci suka bayyana musulunci. To Allah ya mu da irinsu. Malam ya ce har ila yau, wa fi ru'yatihi al-jinn lailatul jinn. Ibn Mas'ud ya raka mai sallam lokacin sallam ya hada da aljanu. Wa sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an walamma hadaru qalu ansitu walamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Ibn Mas'ud da shi aka je, ya ce ya ga aljani a wata ya ga atharuhum, ya ga tattakin su, kafafunsu irin na raƙuma masu kofato, irin wanda yake kofat, ka san kofat ɗin nan. Allah kiyaye. Thumma innahu qala fi kitabihi, sanai faɗa a cikin littafinsa, innal ladhina hakamu bi ra'yi, ko innal ladhina hakamu bi ra'yi, kaga wanda suke hukunci da ra'ayinsu, min as-sahaba, cikin sahabbai, imma an yakunu, imma su kasance qad dhannu anna dhalika jaizun lahum, ko suna gan cewa su hukunci da ra'ayinsu an halatta musu ne. Wa jahilu tahrim al-hukmi bir ra'yi, sai suka jahilci haramcin yin hukunci da ra'ayi fil futiya alai, a cikin yin futiyar da suke bayarwa. Wa annahum aradu an yadhkuru bil khilaf, sai suka so su faɗi abin da ke sabanin abin da yake. Wa an yakunu ru'asa fil madahib, ko nan su zama sahabbai ne suke su zama ru'asa, shugabanni, fil madahib, a cikin mazhabobi. Faktaru li dhalika alqawl, sai suka zabi wannan ra'ayi, bil ra'ayi, da ra'ayinsu. Fa nasabahum ila ithar al hawa ala din, sai kasance ya ja musu sun fifita san zuciyarsu akan addini, wal iyaz billah. Ka duba al farq bain al firaq, shafi na 89 zuwa 90. وقد ذكر الإمام البغدادي بعد ذلك أو نلتافن دي الشافي na 92 ya faɗa a cikin littafin, ya ce anna nisbatan nizam as-sahaba ila al-jahl, kaga yadda an-nizam ya jingina wa sahabbai jahilci wan nifaq da munafunci, ya tarattabu alaihi khulud a'lami as-sahaba fi an-nar. Abin da yake nufi cewa mafi yawan sahabbai da ya jingina musu jahilci, ya jingina musu munafunci, za su dawoma a wuta. Ala ra'ayin nizam, a bisa ra'ayin wannan mutum nizam alaihi la'inullah. Yace li anna al-jahila bi ahkamid din indahu, saboda shi a wajen nizam mutumin da ya jahilci hukuncin addini kafir, kafiri ne, babu sassauci. Shi duk wanda ya jahilci abu na addini a wajen nizamiya, nizam kafiri ne. Wal muta'ammad lil khilafi bila hujja indahu munafiq, mutumin da ya ganganci da gangan ya shigo cikin matsala ya saɓani ba shi da hujja, a wajen shi wanda zamiya munafiki ne, kafiri, wanda ya zulla, ko kuma fasiki fajiri. A'a, wakilahuma min ahli nari al-khulud, dukkaninsu a wajensa in wuta ne, za su dawo a cikin wuta har abada. Alkiyashin mana ce hadha ma zakarahu al-imam Abu Mansur al-Baghdadi wa faqahu ala akthar ma fihi ash-Shahristani sahib al-Milal wa Nihal. Shine wanda wannan labarin da malai ya ba mu shine abin da Abu Mansur al-Baghdadi ya rawaito a cikin littafinsa Al-Farq Bain al-Firaq. Sannan ash-Shahristani a littafinsa Al-Milal wa Nihal ya masa muwafaqa bisa wannan. Wannan Shahristani mai littafin Al-Milal wa Nihal, al-mutawaffa sanata 48 wa 500, Allah ya ɗauki ransa a shiga ta 548. Sai malam yake cewa nan ya bar maganar al Baghdadi, yana raire mana magana. Wa minhu nara, ya ce a bisa wannan maganganu da aka ambata muke ganin cewa annal mu'tazila, cewa mu'tazila ma baina shakin bi adalati sahaba, a cikin su akwai wanda yake shakka da shin sahabbai ma adalai ne, منذ ahd fitna, tun lokacin da fitina ta faru, ka Wasil bin Ata wanda muke magana sa, wa ma baina muqinin bi fisqihim, tsakanin kuma daga cikin su akwai wanda yake ya tabbatar da cewa sahabban nan wai fasikai ne, wal iyaz billah.
Ka Amr bin Ubaid, ka Amr bin Ubaid. Ma baina ta'inin fi a'lamihim, a cikin su kuma akwai wanda yake suka akan manya-manyan sahabbai, muttahim lahum bil kadhib, yana tuhumar su da ƙarya, wal jahl, da jahilci, wan nifaq, da munafici, kan nizam, kamar nizam. Kaga mun samu kashe-kashe gida nawa kenan? Gida uku a cikin Mu'tazila, ra'ayin su kenan game da sahabbai. Wa zalika, kaga irin wannan hukunce hukunce da aka ambata wanda Mu'tazila suke kallo, suke duba da shi akan sahabbai, yujibu raddihim lil ahadith allati ja'at an tariqi ha'ula'i sahaba, zai wajabtar da ko ya sanya dole Mu'tazila idan hadisai suka zo wajen sahabbai su watsar da shi, ba su amfani da shi ba. Bina'an ala ra'ayi Wasil, idan muka gina magana akan ra'ayin Wasil da Amr bin Ubaid wa man tabi'ahuma, da wanda suka bi ra'ayinsu. Wa anna akhbar al ahad, cewa hadisai ko manganu masu ra'ayin masu hanya ta ahad, mala ya ce la tuthbitu inda Abil Hudhail, ba sa samun tabbatuwa a wajen Abu Hudhail hukuman, a bisa hukunci, illa idza rawaha 20. Shi wannan bawan Allah Abu Hudhail cewa hadisul ahad wanda mutum ɗaya zuwa uku suka rawaito ba zai karɓe shi ba, sai dai idan mutane 20 ne suka rawaito, sannan da sharadi bainahum wahidun min ahli janna, na cewa gaya masa, sannan a cikin 20 ɗin lallai a samu ɗaya daga cikin su dan aljanna ne. To ta kaka ka san dan aljanna ne. Wa anna nizam yunkiru hujjatul ijma, shi ko nizam bai dada ijma'i ba, bai dada qiyasi ba, wa qati'ati al mutawatir, sannan kuma cewa mutawatir gidigal hukuncinsa tabbatacce ne, za a aiki da shi, to ya yanke wannan, bai da shi ba. Malam ya sake dora wa qad kana li mawqif al mu'tazila min as-sunnah hadha al mawqif al mutatarrif. Wannan shine ra'ayin Mu'tazila game da sunnar ma'aikin sallam, ra'ayi ne wanda yake al mutatarrif, wanda ya wuce gona da iri, yayi tsauri, al mubayin, wanda yake ya sabawa li aqidati jumhurul muslimin, aqidar jumhurin musulmi. Yace wannan aqida da wannan ra'ayi yana da me atharun kabirun fil jafa'i baina ulama'i sunna wa ru'usul mu'tazila, ya ba da tasiri ƙwarai da gaske wajen haifar da wato batanci da zagayya da ake yi da kuma rashin jituwa tsakanin malaman sunna da kuma manya-manyan malaman Mu'tazila. Mala ce tarashaqa ala atharihi alfariqani at-tuham, sai kasance da Mu'tazila da Ahlus Sunna suka dinga jifa da kifiyoyi na tuhuma tsakaninsu. Wannan ya jefo kifiya ta tuhuma ga wannan, wannan shi ma ya jefo masa. Fal Mu'tazila yarmuna al muhaddithin bi riwayatihim al akadhib wal abatil. Su Mu'tazila suna cewa malaman hadisi suna rawaito hadisai wanda yake na ƙarya da kuma hadisai wanda suke batattu, wanda suke ba daidai ba. Wa bi annahum zawamil lil akhbar, cewa su malaman hadisi suna bibiya ko suna bin labarai ko hadisai, la yafhamuna ma yarwun, ba sa sanin, ba sa fahimtar abin da suke rawaitowa. To wannan shine abin da suka fito da shi, suke tuhumar Abu Huraira cewa shi yana rawaito abu baya fahimta. Har aka samu matsala a wajen malaman usul fiqh, shin me hukuncin mutum ya rawaito hadisi bai fahimce shi ba? Shin za a karɓe shi? Wasu malaman fiqh ba sa karɓa. Wasu da dama suka ce hadisan Abi Hurairah ba su amfani, sai da Abi Hurairah bai da fiqh. Wa ga muku bai da fiqh? Ba ga muku bai da fiqh. To amma idan mutum da fiqh sai a karɓa hadisansa, to da ya san mai rawaito. Annabi sallam da ya tashi magana akan lallai abin da aka ji daga gare shi a sadar, bai shar'anta ilimin fahimta ba, bai shar'anta ba. Yace farubba muballagin aw amin sami', ta yi wanda zai sadar da wannan bayanan ya fi fahimta ga wanda ya ji hadisi tun daga asali. Kamar yanzu ga an samu hadisi an masa sharhi, hadisi ɗaya an masa sharhi feji 3. Sahabbai ba sa wannan sharhi, ba sa yi, kawai sun fahimce shi shikenan za su yi ibada. Mun ka je surutu a kawo aya, a kawo hadisi, a kawo malam wani ya ce, malam wani ya ce ba haka ba, sabanin malamai. Sahabbai ba ruwansu da wani. Wa rubba hamil fiqhin laysa bi faqih, tayi wani mai rawaito hadisin ba faqihi ba ne, baya fahimta hadisin, amma ko ya rawaito. Almuhim ka sadar, ballagu anni walau aya. Da aka ce aya sai ka fahimce ta kawai, in ka iya sadar, in ka ji sadar. A salar lokacin da ya bayani A hajjin bankwana ya ce falyuballighu shahid minkum al-ghaib, wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba. Shura minti 3 to insha Allah. Ba a ce kai da gajin ba sai an daidaita an kalle ka ya ilimin ka yake, ba a duba wannan ba. To ya ce abin da suke tuhumar su cewa lallai malaman hadisi kawai suna bibiyar hadisi ne, suna rawaito labarai, la akhbar ma suka ce labarai, ba sanin me yake faɗa. Wa yadhkuruna lahu min at-tara'if fi dhalika ma sahha ba'daha an awami ahli al-hadith. Sai kawo su mutum sai kawo misalan na wasu kisoshi wanda wasu labaran sun inganta game da awamu ahli al-hadith. Su waye awamu ahli al-hadith? Wato wawayen malaman hadisi. Ko ina akwai wawa, amma yana da kishin addini, amma wawa ne shi ko sakare. Kamar da za ga a ko ina akwai sakarci, ko in fitinan ne akwai sakarci, sabon Allah akwai sakarci. To haka ma ibadar da za gan shi hankalinsa bai tabbatu ba, ko kuma bai gama nuna ba, bai gama nika ba, bai gama samun ilimin da zai bashi ya bashi matsayi na zama allama ba. In ma rashin tsoron Allah ko rashin samun ilimin da yawa, sai ce lallai ya kai matsayin da wani ma za su wato ƙaho da ƙaho da shi, ko ka faɗa ka faɗa da shi. So da haka zai ba da fatawa, zai ba da ra'ayinsa. Yake cewa la an ru'asa'im, wannan labaran da ake ɗaukowa ba daga wajen manya-manyan malaman hadisi ba ne, sai daga wajen wanda suke awamihim, wato ordinary, suke ce laymen. Laymen su ne wanda kawai ga sanan ne. Mala ce lalle zai ba da misali nan gaba ga irin wannan. Bainama ya ce amma kuma sai kasance bainahum almuhaddithuna a'immatul i'tidal, bainama yattahimu almuhaddithuna a'immatul i'tizal bil fisqi wal fujuri wal ibtida' fi ad-din wal qawl bi ara'i ma anzala Allah kuma anzala bihi min sultan. Yace amma su malaman hadisi yattahimuna, suna tuhumar wane ne? Mutanen mu'tazilawa, a'immatul i'tizal, limaman masu i'tizal, bil fisqi, cewa fasikai ne, fajirai ne, yan bid'a ne a cikin addini, suna faɗan abu da ra'ayinsu, ma nazzalallahu biha min sultan, Allah bai sako da shi a cikin alqur'ani. Faqad naqala Ibn Qutayba fi kitabihi Ta'wil Mukhtalif Hadith. Ibn Qutayba ahli sunna ne, ya nakalto a cikin littafinsa mashhur, littafi mai fa'ida, Ta'wil Mukhtalif al-Hadith. Wa kadhalika al-Baghdadi, haka ma Baghdadi ya rawaito littafinsa fil Farq Bain al-Firaq, littafi mai muhimmanci, anan Nizam, game da wannan bawan Allah Nizam, annahu kana yaqulu, yana cewa bi anna at-talaqa la yaqa'u bi shay'in min alfaz al-kinaya, cewa saki baya zama saki idan aka ba da shi, idan miji ya ba matarsa lafazin saki amma na kinaya. Me na kinaya? Shine kalmar da aka sakaya. Sabanin malamai ne babba akai. Kauli mafi inganci baya tabbatuwa har sai an fassara shi. Idan ya ce da matarsa ya sahile mata, yadda 'yan Katsina suke ya sahile mata, sai a kira shi da kace da yake mata ya sahile mata, me yake nufi? Ya ce ya sake ta, shi ta tabbata. Suka ce ba a gaba sai mu fassara wanda aka fassara shi. To haka wannan matsala ce khilafiya. Sannan yake cewa wa anna man zahara imra'atahu bi dhikri al-batni aw al-farji lam yakun muzahiran. Mutumin da ya zihari, mai zihari? Mutum ya ce da matarsa bayan ta kaman bayan babarsa, wato yadda babarsa ta haramta gare shi, ita ma matarsa ta haramta gare shi. To ya ce idan mutum ya ambaci ya ce cikin matarsa irin cikin babarsa, wato bi ma'ana ba zai kusance ta ba, ya yi muzahara kenan, ya yi zihari kenan, ya ce ba zai yiwu ba. Idan kuma ya ce wato farjinta shi ma irin na babarsa da wannan lafazin, to shi ma ba za a karɓa ba. To amma abin da malamai suka tafi akai, in dai mutum ya hada da babarsa wacce ta haramta gare shi, ko kanwarsa, ko ya gwalgwal wacce ba aure tsakaninsu, in dai ka hada to zihari ya shiga. Yace wa annan nawma la yanqudu at-tahara, cewa bacci baya kare tsarki ko alwala, idza lam yakun ma'ahu hadath, muddin mutum bai fitar da iska ba ko bawale ko ga'idi. Wannan ra'ayin shine mafi inganci, amma da sharadi kada ka kwanta Da mutum ya zo masallaci yana jiran sallar isha sai ya kwanta, imma ya rubda ciki ko ya gasa kai a kwanci, ya yi baccin sa da munshari. To tun da ya wannan kwanciyar, wasu malamai suna ganin cewa tabbas ya sake alwala. To amma sahabbai suna zama a masallaci zaman sallah, suna jiran ma'aikin sallah ya fito ya sallar isha, suna bacci bacci a zaune har da munshari, ana jin ghatit ɗinsu, ghatit. Kuma in ya fito ya tada su suna baccin, ba ya ku je ku sake alwala ku. To wannan shine kaulin fi inganci. To amma idan mutum yana baccin nan ya ji dum ya farfado a gigice, to haka kawai je kewaya. Ko shine a wajen ba kowa, sannan ya ji wari-wari irin wannan warin, kuma shine kadai a wajen yana bacci a zaune a masallaci, kawai je sake alwala. Wa anna man taraka salata mafrudatan amdan lam yasihhu qada'uha laha, lam yasihhu qada'uha laha. Cewa mutumin da ya bar sallah ta farilla da gangan, lam yasihhu qada'uhu laha, to ko da ya sake maimaita ta, wato qada'an, ba za a karɓa ba. Wannan ra'ayin malamai da dama sun taba afsa wannan. Ibn Uthaymin yana ganin haka, kafin sa malamai da dama suna ganin saboda gangan ne da ganganci. To da har lokacin ta ya fita, to ko da mutum ya rama ma ba za a karɓi sallar ta ba. Wala yajibu alaihi qada'uha, shi a wajen sa ce ba dole ba ne sai ka maimaita sallar. Kama zakara Ibn Qutayba anhu, kawai Ibn Qutayba ya ambata game da shi, annahu kana sikiran, ya kasance wato mashayi ne, mashayin giya, majinan, mafi tsananin shan giya, yaghdu ala sukur, yana wayar gari ka gan shi cikin maye, wa yaruhu ala sukur, ka gan shi ya kai yammaci cikin maye, zai je ya dawo cikin maye. Wa annahu qala an al-khamr, ga waƙar da ya game da giya, ya ce ma ziltu akhudha ruha az-zuqqi fi lutafin wa astabihu daman min ghairi madhbuhi. Ma ziltu, ya ce har yanzu ina nan, yana nan, shi yana nan har yanzu, akhudhu ruha az-zaqqi, wato yana ɗaukan wato kofin giya ko tulun giya da ake zuba masa giya, fi lutufin, cikin kulawa da girmama da mutuntawa, wa astabihu daman min ghairi madhbuhi, yana halatta jini ba tare da an yanka shi ba, saboda ta giyar ja ce, musamman giya ta inabi, inabin nan ja ja ja, idan suka mai da shi giya sai gan shi ja, wato yana halatta jini ba tare da an yanka abin yanka ba. Hatta tashaitu wali ruhanu fi badanin, har sai da ya sha giya ya zama ya samu farkon samun buguwa da tafiya hankali. Ya ce wali ruhanu, tare da shi akwai jin ɗaukaka, saboda mutum ya sha giya je ya bi kowa, ya kowa yana ƙasansa, a jikinsa ya samu wannan ruhaniya ɗin yadda mashayi yake ji a jikinsa. Ya ce wa zaqqu muttarihun jismun bila ruhi. Ya ce zaqqu, haka wannan kofi na giya, muttarihun, gashi an aje shi, an yadda shi a ƙasa, jismun bila ruhi, kamar jiki ne wanda ke babu rai a jikinsa. To waƙar da ya faɗa kenan wajen magana game da mecece giya. A lokaci yayi? Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah. Za mu je bayanansa nan gaba, wanda ya faɗa game da wato irin makamantansu kamar Sumama ibn Ashras, mashayan giya, da kuma ra'ayinsu game da sahabbai, game da addini. Malam zai faɗa mana irin wa'annan mutane, musamman ra'ayin Nizamiya da wasu Mu'tazilawan, suna sassauci game da addini, ba sa damuwa da addini. Sannan zai kawo mana illar wannan rikici mai haifar. Insha Allah, idan Allah kai mu sati mai zuwa sai mu dora ci. Na'am, akwai tambaya ɗaya ko biyu? طيب، أقول قولي هذا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.